Mace ko abu ɗaya kacal take buƙata. Abu ɗaya ne tak take buƙata. Akan wannan abun guda ɗaya ta yadda ta ɓata da kowa. Akan wannan abun guda ɗaya ta yadda ta yi rigima da koma waye, ta rasa ko menene saboda wannan abun guda ɗaya ta same shi a gare ka. Kai ne kasuwa, kai ne gona, kai ne aikin gwamnati, kai ne bige-bige, kai ne social media, dukka saboda mace ba tare da ka yi tunanin cewa abu ƙwara ɗaya tak take buƙata daga gare ka. Na sani abubuwa da dama za su shigo cikin zuciyar mai saurare, amma wannan abin ba kuma abin da kake nufi ba ne ba. Abu ɗaya ke sa mace ta so ka son da har abada ba za ta ƙi ka ba. Wannan abun guda ɗaya ya ishe ta, kuma a duk lokacin da za ta farka ta ganka da wannan abun guda ɗaya, to za ta kasance tare da kai har bayan mutuwa. Za ku yi ta tambaya, menene wannan abun? Ba wani abu ba ne specifically, kowace mace daban-daban take a yanda take kallon abubuwa na rayuwa. Wata murmushinka take buƙata, akan wannan murmushin naka za ta iya ɓatawa da iyayenta don ta same ka. Wata kuma kalar tafiyarka kawai take buƙata, don kai tafiya ta kalla ko nawa tana iya biya. Wata kuma muryarka kawai take so, akan wannan muryar taka za ta iya ɓatawa da kowa kuma da komai don ta samu wannan muryar. Akwai wacce ba wai wannan take buƙata ba, kawai kai dariya ko ta kalli haƙorinka. Wata kuma wallahi yatsunka kawai take buƙata, akan wannan abun guda ɗaya ba abin da ba za ta iya yi ba don ta same ka. Lamarinsu da kuke ji kuna gani ya bambanta, kamar yadda a fuskokinsu suka bambanta, a yanayin jikinsu ya bambanta, haka zuciyarsu ma da kuma yanayin ayyukansu yana bambanta a ko'ina. Sai dai su ɗin masu rauni ne, abu ɗaya ke kama su, akan wannan abu ɗayan kuma ba abin da ba za su iya yi ba. Abu ɗaya wanda ka raina, ba adonka da kuma kyanka da kuɗinka da commitment ɗinka ne ke sa mace ta so ka ba. Za ta same ka a bola, baka da komai, baka iya komai ba, ta ga wani abu ƙwara ɗaya a cikin jikinka ta so ka saboda shi. Hakan ya kasance a lokuta da dama, akwai misalai iri-iri akan haka. Abin da ya fi dacewa shine kai addu'a Allah ya haɗa ka da mai son ka. Allah ya haɗa ka da mai son ka a duk inda take. Kuma idan ka gano mai son ka, ka tabbatar tana son ka, to ka so ta. Domin ƙin wanda ke son ka laifi ne babba. Domin shi so rauni ne a cikin zuciya. Idan ka fuskanci akwai mai son ka saboda dariyarka, to idan ka ganta yi mata dariyar don ta ji daɗi. Idan ka fuskanci akwai mai son ka saboda yanayin yadda kake tafiya, to kana hango ta daga nesa. Ko da wata tafiya kake daban, canja kai irin wacce ka saba domin ita ta gani ta kuma ji daɗi. Rayuwa kenan. Mata mutanenmu, Allah ya wadata mu da mutane na kirki. Sai an jima.